Addinin Musulunci sun shiga kotu domin a kamo wannan mawaƙin, wato na Arewa, wato Davido. Saboda abubuwan da yawa addinin Musulunci, shi isa wato manyan malamai suka yi ca akan wannan abubuwan da ya faru. Wannan abin da Davido ya yi ya fara yaɗuwa a social media, da ya ji zagi da cin mutunci ya fara yin yawa. A Instagram ɗinsa ya goge, a cikin Twitter sama haka, wannan bidiyo da ya saka ya duk ya goge. Ƙungiyar addinin Musulunci ta ce ba za ta yadda ba saboda abubuwan da Davido yi, yayin da cin mutuncin da yake wa addinin Musulunci. Kawai mutane suna sallah sai su kama tiƙarra. Mutane da yawa sun fito suna zagin Davido a Twitter, a Instagram, a Facebook, a WhatsApp. Duk wanda aka yi post ɗin Davido sai dinga tsinewa wato Davido albarka. Yayin da ƙungiyar addinin Musulunci ta ce ba za ta yadda ba akan abubuwan da Davido yake yi. Wani babban malami ya fito ya wayo da mutane kai, kuma ya ce wannan abubuwan da wannan mawaƙin ya yi na Arewa, wato Davido yi, duk abubuwan da yake yana sane ke domin iskanci ne, saboda shi ba musulmi bane, arne ne. Yanzu haka in ka shiga cikin coci ko kuma wani abin da suke bautawa ka shiga kai, sai su nemi su illata ma rayuwa ko su kashe ka. Duk da haka dai mutane suna mamakin yadda Davido ya watsa wannan abubuwan a duniya, mutane kuma suka yi ca a kansa. Manya-manyan malamai kuma sun fito sun yi wa wato mutane magana akan irin cin mutuncin da suke wa wato mawaƙin, kuma sun ce su ba a hankali za a ba a kama wannan mawaƙin duk girmansa kuma duk kuɗinsa, domin kotu ta hukunta shi akan irin cin mutuncin da yawa addinin Musulunci. Manyan malaman kuwa sun ce wanda suka hau kan waƙa ma za a bi a kakkama su saboda su ma a hukunta su akan irin cin mutuncin da suke wa wato addinin Musulunci. Kuma abin da zai fi ba wa mutane mamaki, irin cin mutuncin da Davido yi wa addinin Musulunci. Iya ba shi shi kaɗai bane ba, wani mawaƙi ma ya taɓa yi wato na Arewa. Su inda su ne ka shiga cikin coci ko kuma wani wurin da suke bautawa kai wannan abin, da tuni sun nemi hallaka ka. Shi yasa manyan malaman mu suka fito suka ce ba za su ƙyale wannan abin ba saboda sai an hukunta wannan mawaƙin. Masu sauraro, anan za mu dakata. Dan Allah dan Annabi muna roƙonka ka danna subscribing da alamar ƙarar sanarwa don samun zafafan labarai da zarar mun ɗora.